Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
In shekaran jiya na samu labarin Bello Turji yana faɗa a daidaita. To da za a daidaita? Ka kashe mutane, ka ci mata cikin masallaci, ka ci a daidaita da kai. Wa ka daidaita da kai? Ka kawo uwarka mu rama abin da kawa matan mutane. Kamata a samu irin mu zaune gari banza waɗanda ba mu aikin komi, a ba mu bindigogi mu taimaka ma sojojin. Ya barin mu cikin gari muna cin tuwo ga banza. Tunda da ya gwargwado muna ɗan sauran zarafi ko?
To kai mai saƙo shi.
To, ga kuma ina cikin ji. To, ina sanar da ‘yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba. Saboda haka in suna taimako na su taimake ni.
Ke faruwa ba sai ɗaya muka ji an buɗe wuta. Ana buɗe wuta kawai mu dai sai dai muka ga mota ta kwanta. Ko da muka tasowa direba da wani fasinja guda tun a nan wajen suka mutu. Daga nan suka samu a daji. Muna shiga daji suka cire duk kuɗaɗen da muke da su suka kwashe suka bayan sun gama kwashe kuɗin suka caje mu, kowa suka rubuta mashi fosal fosal a rigar shi.
Wannan shi ne kaɗan daga cikin al'amarin da 'yan bindiga suke yi, wato dai yaran Bello Turji Kacalla, yayin da suke kama al'umma a cikin gari su kai su cikin daji ba ci ba sha, kashi ma sai dai ka a gurin. Masu saurare, idan kun biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu, za ku ga yadda abubuwa suke ta wakana. Amma masu saurare, a Najeriya fa an samu jajirtaccen malami, wato dai Malam Sheikh Bello Yafon, yayin da shi ma fito, yayin da wato dai fa shi kaɗai ne yake fitowa kai tsaye yake zagin wa'annan 'yan bindiga da 'yan ta'adda, yayin da ce tabbas fa shi ko da wasa ma baya jin tsoron su. Sannan ma ko da a ce wato dai an kama shi, to fa kada wanda wato dai je ya biya kuɗin fansa domin a karɓo shi. Masu saurare, yanzu kuma bara mu samu kai tsaye wa'annan rahotanni ku ji yadda wato dai ake ta fafatawa tsakanin 'yan ta'addan da kuma dai Sheikh Bello Yafon. Masu saurare, amma kafin nan bara ku ji wasu kalar rahotanni daga bakin namu. Ƙarshe a jihar nan ta wato dai fa Zamfara da Kebbi da Katsina da Sokoto, an raba wa jami'an tsaro mashina da kuma dai motoci domin wato dai fa ƙara wa wato dai kansu tsaro, tare kuma da ba wa 'yan jihohin tsaro, jihar Katsina, Sokoto, Zamfara da kuma dai sauran wasu jihohin a ƙasar ta Najeriya. Da tabbas masu saurare, a duk wasu kalar yankuna a ƙasar Najeriya, to fa wannan yanki ne suka fi fama da 'yan ta'adda. Don masu saurare, mu dai sai dai mu ce alhamdulillahi, da mun tabbas masu saurare a yanzu an ɗauko hanyar da za a gaba 'yan ta'adda, wato dai Bello Turji Kacalla da shi da yaransa. Masu saurare, amma kafin nan yanzu dai bara mu samu ku wato dai 'yan wasu rahotanni daga abubuwan da ke ta wakana game da wannan al'amari. Yanzu dai ga rahotannin, ku ji abin da ke wakana kai tsaye.
Faruwa ba sai ɗaya muka ji an buɗe wuta. Ana buɗe wuta kawai mu dai sai dai muka ga mota ta kwanta. Ko da muka tasowa direba da wani fasinja guda tun a nan wajen suka mutu. Daga nan suka samu a daji. Muna shiga daji suka cire duk kuɗaɗen da muke da su suka kwashe suka bayan sun gama kwashe kuɗin suka caje mu, kowa suka rubuta mashi fosal fosal a rigar shi. Shikenan muka shiga daji. Mun shiga daji suka kama dukan mu. Suna dukan mu, kowa sai sun ka kama dukan ka dan mutum biyar sama da 10 ma kowa sai ya karo ice su riƙa dukan ka. Su ce ka faɗi abin da ka mallaka zaman ka na duniya. Wani azabar bugu in ta dame shi ko bai da ko ₦10 yana iya cewa yana da miliyan 10 a hannun shi.
Su ma wannan rahotanni da kuke saurare, masu saurare, shi ma wato dai fa kaɗan ne daga cikin wanda 'yan ta'addan suka kama, yayin da bayan shi ma ya dawo, masu saurare, fa yake wato dai bayyana mutane wannan al'amari. Masu saurare, yanzu kuma bara mu kai wasu rahotannin ku ji wato dai yadda asirin su ya tonu 'yan bindigar, Yayin da suke nan suke ta haɗa meeting. Yanzu dai masu saurare, gashi ku saurara shi ma fa kamar haka.
Al'ummar duniya baki ɗaya, ban ware kowa ba, duk wani musulmi ke har kiristan har ma wane ne, duniya dai gaba ɗaya, don darajar Manzon Allah ku tashi mana da addu'a. Ku duba ku ga wannan bidiyo da aka sauke, yanda 'yan ta'adda suke shirin su shigo gari su yi wa mutane cin zarafi, har suna maganar wai jihadi ne fi sabilillahi, wai idan ka mutu ma a jihadin nan, suna yi wa kansu meeting, in ka mutu ma ka mutu fi sabilillahi. Mu kuma muna nan muna kwance, tunda sun ce da Bafulatani da Bahaushe da kowace ƙabila suka kama ba bari za su yi ba. In dai a cikin gari yake, sun ce ba bari za su yi ba, ba nasu ba ne. Wanda yake tare da su shine na daji, Bafulatanin daji wanda yake tare da su. To kun ga kenan wannan abu abu ne na a tashi a yi addu'a dan darajar Manzon Allah. Abin nan fa ci gaba yake, jama'a. Kuma idan sun tashi kisan nan, ba sa yin kisan imani. Idan sun tashi, in mace ce, sai an keta miki haddinki kafin a kashe ki. An gama ɓata miki rayuwa. Wata ma bata taɓa ba zuwa ta yi alfasha tun da take, tun da iyayenta suka halicce ta bata taɓa zuwa ta yi alfasha ba, amma da aurenki za su keta miki mutuncinki, su keta miki haddinki, sannan su zo kuma su yi miki kisan wulaƙanci. To don haka muna roƙonku al'umma a duk inda kuke, don darajar Manzon Allah ku sa mu addu'a, ku sa mu addu'a.
To dai Allah ya kyauta, kuma Allah ya sa a taya mu da addu'a ɗin. Masu saurare, al'amarin da yake ƙara ɗaukar hankali shine nan fa har yanzu al'umma fa ba su shiga taitayinsu ba sakamakon wannan 'yan bindiga yadda suke ta kawo hare-hare, musamman ma a dajuka irin na ƙauyen Sokoto, Kebbi da kuma dai Zamfara. Tabbas masu saurare, wannan al'amari fa ba fa ƙaramin al'amari ba ne ba. Don masu saurare, tabbas a halin yanzu masu saurare, wannan 'yan ta'adda dai an ɗauko hanyar yin maganin su, yayin da wato dai fa ministan tsaro Bello Matawalle da kuma dai fa shi sojan ƙasar Najeriya wato dai Christopher Musa suka shiga zuwa wato dai dajin nan na Sokoto domin ganin kawo ƙarshen 'yan bindigar. Masu saurare, duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da misalin ƙarfe 12 don kamo kusa da nan. Mahuta lafiya, su kuma lokacin da Allah mai kowa mai komai, mahuta lafiya.